أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ولي الصالحين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بايaka yan uwa, ina mana barka tare da fatan alkhairi a ci gaba da wannan sauraro, a ci gaba da wannan shiri mai albarka, ma'ana gida da wanda ke cike da sa'ada. Wannan shine fitowa ta 26, da fatan Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu. Ɗazu mun karkaro, mun ɗauko magana akan darasin baya, mun ɗauko magana akan abu mai matuƙar muhimmanci, shine haƙƙin ɗaya daga cikin haƙƙoƙi na mace da suke kan wuyan mijinta, ma'ana shine haƙƙin ya biya mata buƙata, ya gamsar da ita ta lamarin harkar abin da shafi lamarin jin daɗi na kwanciyar aure da makamantansu. Mun koro hadisi na Abdullahi bin Amr bin al-As lokacin da ya kasance yana da iyali, amma ya kasance yana yawan shagalta da ibada da azumi da makamantansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna masa cewar ba haka ya kamata yi ba, domin iyalinsa suna da haƙƙi a kansa kamar yadda idanunsa da jikinsa suna da haƙƙi a kansa, ya ringa samu yana hutu, kuma ita iyalin nan a ringa biya mata buƙata. Wannan wajibi ne a shari'a. Don haka yana ɗaya daga cikin abubuwa masu matuƙar muhimmanci mazaje da suke tafiya su bar iyalinsu ba tare da sun musu sun tafi da su ba, ko kuma sun ƙoƙarin dawowa ta zuwa lokacin da su matan nan ba su shiga cikin takura da buƙatuwa ga ɗa namiji ba, ya kamata su ji tsoron Allah. A ji tsoron Allah. Da yawa daga cikin mazaje suna gidaje suna rushewa sakamakon me? Irin waɗannan abubuwan, wanda kuma asali mazan su da suke jefa matan cikin wannan musibar. Mace, kamar yadda a darasin baya aka yi bayani cewar me, tana da sha'awa matuƙa, tana damuwa, tana da yawan buƙatar namiji, amma kunya da Allah subhanahu ta'ala ya ƙawata ta da ita, ita ce take sawa ba ta iya faɗa, ba ta iya bayyanawa. Lokacin da duk mace za ta kasance tana cikin wadata, tana cikin kwanciyar hankali, ko ƙaƙa yake za ta ci abinci ta sha, to fa tana gamawa a san samunta ne, ba abin da za ta buƙata in ba ɗa namiji a kusa da ita ba. So lokacin da ya kasance mazan nan sun tafi, kaga wani ya tafi ya yi wata 6, wata 7, ba ma bayaninsa ga baki ɗaya, ya barta, bai san yanayin da take ciki ba, tana damuwa, tana da to fa irin wannan in ba ta samu Allah subhanahu ta'ala ya taimaka, addini ya mata tarnaki da dabaibayi ba, to za fa ta je ne ta fita waje ta je ta ringa neman mazan banza. Kaga kai kuma a nan gurin kai ne ka ja mata wannan fada a cikin wannan larura. Don haka ya kamata maza a ji tsoron Allah, a ringa biya matan nan buƙata. Wani kuma masifar ma zaka gani yana tare da ita a gidan, yana tare da ita a gidan, amma me, sai ya wata da watanni bai kusance ta ba, ha kurin. Kaga wannan ba karamar azaba bace ba. Tana ganin sa, tana sha'awarsa, ko yaushe yana gilmawa a gidan, zai yi kwalliya, zai sa kaya ya fita, zai yi ado ya fita gurin abokai ko ɗaurin aure ko makamantar wani abu. Nan kwalliyar da zai yi, wani zuma akwai matan da fa kwalliya kadai za ta ga mijinta yayi ta ji cewar tana sha'awarsa. Akwai wanda kawai wani yanayin tafiyarsa ce kawai, ya shigo gida wani tafiya da zai yi ne kawai za ta ji cewar sha'awarta ta motsa. Amfanin auren ai dama kenan. Lokacin da ya kasance kin shiga wannan yanayin, kina da miji da zai kawar miki da wannan sha'awar. To ya kamata maza je mu ji tsoron Allah, mu ringa kula da biya wa mata yayan mu bukatu lokacin da suke buƙata, daidai gwargwado ka je ka biya mata buƙata. Wannan ne zai kasance ka kiyaye ta, zai sa ta kiyaye kanta, ta kuma kiyaye maka kai karan kanka wannan martabar auren. Wani zaka gani cewar ukuba ce wai matarsa in ta dan bata masa ko kaka ta masa dan laifi, laifin da bai kai ya kawo ba, sai mata ukuba. Ukuban nan in ya tashi shikenan sai mata wannan kwata-kwata ya daina kula ta, ba maganar kwanciya da ita ko ya sadu da ita. Ya kasance tana tsananin buƙatar wannan abun, ta zo ta yi tuban, ta masa kukan, ta yi kukan. Za ga wani har irin alfaharin nan yake, ai ni yau wata na kaza rabona da iyalina, ai ni tunda ta bata min rai ni mu za a yi wa kaza, ni kaza, ni kaza. Dan uwana, haƙƙinta ne a wuyanka fa ka jiyar da ita wannan daɗin. Menene amfanin ka aure ta haka ne? Haƙƙinta ne a wuyanka ka biya mata buƙata. Haƙƙinta ne a wuyanka ka jiyar da ita daɗi, ka tafi mata da dukkan sha'awar wani ɗa namiji gabaki ɗaya. Menene amfanin ta aure kuna zaune da ita amma tana tunanin wani ɗa namiji a waje, ko ta gan shi ya gifta, ko ta gan shi a wasan kwaikwayo, ko makamantar irin waɗannan abubuwan? Don haka bai kamata ba. Ya kamata mazaje mu ji tsoron Allah, mu taimaka wa matanmu gurin yadda za su kare kawunansu.
Kana zaune a gida, tana nan kana nan, kai wata da watanni baka kusanci iyalinka ba, ko ba wai larura kake da ita ta rashin lafiya ba, da wani rashin lafiya ce ta bujuro maka sakamakon wannan ba za ka iya kusantar ta ba. Lafiya ka kalau, namiji ne kai cikakken namiji in garma, amma me kawai saboda ka azabtar da matan nan, ko dan saboda ka cusa mata haushi, ko dan saboda ka takura wa rayuwarta, ka ƙi kusantar ta. Tana buƙata ta wannan, tun tana shiru tana shiru har za a kai marhalar da matakin da za ta cire wannan kunya ta zo ta gaya maka ka ƙi. Wani zaka ji ma yana cewa ai ta zo da daddare ma ba abin da ta cire kayanta ba komai a jikinta, tana ta kama ni tana kuka, na ƙi kula ta. Shi a gurinsa yana ganin wannan bajinta ce yake, yana ganin cewar mai wannan wani girma ne ko wani wannan ne sauransu. Wannan bai kamata ba, jahilci ne wannan wallahi. Ya kamata mu ji tsoron Allah akan mataye, mu ji tsoron Allah akan matanmu. Ya kasance wannan haƙƙi ne nasu mu ringa biya musu shi. Wannan kenan. Haƙƙi na gaba mai matuƙar muhimmanci shine mai ciyar da mace. Ciyarwa. Ciyar da mace wajibi ne, saboda mai haƙƙi ne wanda addinin musulunci ya tabbatar da shi. Allah subhanahu ta'ala ya tabbatar da shi, wa ala al-mauludi rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Wajibi ne ciyar wannan. Amma yanzu babban abin da zai baka mamaki ya baka takaici shine sau da yawa sai ka je ka ga gidaje suna nan, zai tashi fita ba zai bata isasshen abin da zai bata na wannan ba. Kuma wai ba fa dan saboda babu ba ne ba, a'a akwai shi, amma kawai tsabar matsolanta ne da ruwa. Matarka ma sai ka mata ruwa dan uwa. In bata ci ta sha ba, yaushe za ka ji daɗin ka ganta ta yi maka bulbul har ka ga ta burge ka, har ka buƙace ta. Kuma ciyar da ita tunda ka aure ta ai shikenan, ba kuma iyayenta ba ne ba za su ringa biyo ta da abinci a gida. Akwai bakin cikin da akwai matan da za ga wallahi iyayensu ne suke kawo musu abinci daga gida, saboda tsabar bakin hali namijin. Yana da kuɗin, yana da damar, yana da rufin asirin, amma ba zai kawo abincin isasshe ba, ko kuma ya kawo abincin amma ya ringa kawo shi yana mata ɗungushe. Wani zaka gani wai da hujjar cewar in ya bar mata za ta yi almabazaranci. Baka taɓa jarraba ta ba kaga ta maka misali. Sai ya kasance in ya ka abincin sai ya je ya kulle shi, shi zai bayar. Abincin da idan ya ka tashi wannan, idan misali za su buƙaci rabin kwano na masara ko rabin tiya ko rabin mudu za su buƙata, idan ya tashi ba zai cika shi ba, sai ya ba su shi can ɗan rabu rabu, shi ba rabi ba, shi ba cikakke ba, sai ya ba su wai ai tunda wannan ne an ka ba su da yawa za su yi almubazzaranci su wannan. Sai kasance a zo a ringa yin abincin kai da kai, yara ba su ƙoshi ba, ita mata ba ta ƙoshi ba, kuma daga zarar an yi baƙi shikenan ba su da abin da za su ba su. Haka wannan tozartarwa ne wannan. Ka jarraba ta lokacin da ka san cewar tana almubazzaranci, to sai ka ɗauki mataki na ja mata kunne da nuna mata cewar bai kamata ba, wannan ni'ima ce, abincin nan ni'ima ne, kuma Allah subhanahu ta'ala da ya ba mu wannan ni'imar ba haka yake so mu tafiyar da ita ba. Lokacin da ka ja hankalinta ta ƙi ta yi, to shikenan lokacin da sai ka koma ka ringa ɗiba mata abin da ya kamata sai amfani da shi. Amma akwai takura gaskiya, wani hana abincin zai ga baki ɗaya kamar yadda muka yi bayani, yana kuma da damar. Wani kuma ga abin ga bai hana abincin ba, amma zai bayar da me yadda ba zai isa ba, shi ma kuskure ne wannan, shi ma haƙƙinsu ne ka ciyar da su, ka ba su abin da zai ishe su na abinci. Wani kuma banda harkar abincin, aukokin gida su dan omo wannan su dan sabulun da sauransu, akwai matar da wallahi zaka gani ita ce take wa kanta wannan abu, bai san sabulun wankanta ba, bai san sabulun wankinta ba, bai san omon wankinta ba, nata ko na yara, ba ruwansa. Ko kuma da wata ka'ida ta shirme, idan ya siyo abin kawai zai dan siyo abin da ya ga dama ne ya bata, ya ce to wannan gashi nan na baki na wata ne ko na sati biyu. Idan kaya suka karu ko daudar yara ta yi yawa misali a jikin kayan nan sun je sun yi wasa da yawa, an buƙaci omo ko sabulu yadda ma'ana an buƙace shi fiye da yadda ake buƙata a da, ko makamantar irin wannan abubuwan ya ƙare, to fa sai dai ita ta yi da sai dai ta yi a jihunta. Wace irin rayuwa ce wannan dan Allah? Kuma ba wai fa ba shi da halin ba ne ba, a'a, shi wai yana ga kar a zalunce shi ko kar a masa albabazaranci ce da wani abu da sauransu. To wannan duk baya cikin irin ciyarwa da addinin musulunci ya tanada. Ka ba wa matarka abin da zai ishe su, ita kuma ta ji tsoron Allah ta tattala maka wannan abu. Kai in ka ba su ka sauke nauyinka.
Ita lokacin da ta zo za ta sarrafa wannan abin, ta yi maka ɗungushe, ta yi maka algus, ta yi maka almubazzaranci, tsakaninta ne da Ubangiji. Amma kai abin da ake so shine mai koyaushe haƙƙinka da ke kai, da aka ce haƙƙinka haƙƙi ne wannan a wuyanka, ka sauke shi. In ka sauke wannan haƙƙin, ya kuma rage. Ita wadda za ta je ta sarrafa wannan haƙƙin, ita kuma ita yi ragewa, ta zalunce ka, ta maka ɗungushe, ta maka algus, ta sace, ta tura wa ƙawayenta ko iyayenta. Wannan wani abu ne tsakaninta da Allah. Allah subhanahu ta'ala kuma zai kama ta. Ya kamata dukkan ɓangarorin guda biyu a lamarin harkar ciyarwa a ji tsoron Allah. Kai ka ba su abin da zai ishe su, kar ka musu ɗungushe, kar ka takura musu, ka zamo tsakiya, ka ba su daidai gwargwadon abin da zai ishe su ba tare da almubazzaranci ba, ba kuma tare da ka takura musu ba. Akwai kuma zan da gani abin da suke ma ya wuce hankali. Misali, za ta ce fanan da zai fi ba zai fi wannan ba, sai a je a kawo mata a kayan da zai zo zai lalace. Idan ta markaɗe ko ta gyara kayan, ya fi ƙarfin abin da za ta yi buƙata da shi, kuma in ta ajiye shi zai iya lalacewa zai. Kaga wannan almubazzaranci ne. A nan kuma ba a san irin wannan, ba a san irin wannan. Abin da ake so shine ka tsaya a tsakiya, ka ba su daidai abin da zai wadace su. Amma kuskure ne kaga wasu sun tafi sun bar matan wai da niyyar sun tafi neman abinci, tafi wani garin ya je zamansa wata da watanni, shi can yana ta samun abu, abincinsa mai kyau yana ci yana wannan, ita kuma nan ya batta, sai dai ta san yadda za ta yi ta laluma abin da za ta laluma ita da yaranta su ci. Wanda wasu su zaka gani har bara suke yi da sauransu a irin waɗannan abubuwa, su ringa bara ko su ringa kasance suna shiga gidajen makota domin a ba su abincin da za su ci da sauransu. Wannan tozartarwa ne, tozartarwa ne wannan. Addinin musulunci ya hana wannan. Manzo sallallahu yana cewa kafa bil mar'i ithman ay yudayyi man ya'ul. Ya ishi mutum zunubi, ya ishe ka laifi a gurin Allah subhanahu ta'ala ka tozarta wanda kake ɗaukan, kake jibintar tar al'amarin su. Miji da mata, mata da ƴaƴanta da sauransu, miji shine yake jibintar lamarin su. To ya isa zunubi, ya isa laifi a gurin Allah subhanahu ta'ala ka tozarta su. Tozarta su shine ka hana su abin da za su ci. Tozarta su shine ka hana su abubuwan bukatun su na yau da kullum, abin da za su yi wanka. Wani za gani be sabulun nan, kamar yadda nake bayani ɗazu, ba zai iya siyo matarsa ba, ko zai sai mata, ba zai sai mata isasshe ba misali. Wannan tozartarwa ce. Kuma sannan kai sa ran wai cewar kana so ta maka kwalliya, ko kuma ka ga sabulun da zai sai mata na wanki din shine zai sai mata, yana da dama da zai sai mata na wanki da na wanka. Kowa ya riga ya san yanayin abubuwan da aka hada na sabulun wanki daban yake, yanayin sabulun wanka daban yake. Akwai sabulun wankin da yana da zafi a jiki, in ya kama hannu zaka je yana zafi, yana ƙona jikin mutum ne. Saboda me? Dama ga baki ɗaya ba a tanade shi domin a yi amfani da shi a fata ba. To mutum zaka ga yana da damar da zai iya bambance tsakanin wannan da wancan ɗin. An samu sabulun wanka, yawancinsa zaka gan shi yana ɗan ƙanshi haka a jiki, yana kuma da ɗan laushi da dai sa fata haka ka ganta dai lafiya ƙalau. Ba yadda zaka yi ba ne fata ka ta ringa zafi, tana maka raɗaɗi ko tana ƙona ka. To amma wani za ga babu ruwansa da wannan. Na wankin nan shine na wanka, kuma yana da damar da zai raba. Wannan ba bayi ba ne ba wannan, ka ji tsoron Allah. Amma kuma me, duk abin da zai baka mamaki kuma shi ba haka yake yi ba. Wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke da ɗaure kai da ban mamaki. Yanzu ko a gida ne akan harkar ciyar wannan, sai ka ga gida miyar da za a yi wa mai gida daban take, miyar kuma da ragowar matan da yara mutan gida za su ita kuma daban take ita ma. Wace irin rayuwa ce wannan dan Allah? Kayan wankan mai gida, irin sabulun da zai amfani da shi daban yake, ƙanshinsa da makamantan irin waɗannan abubuwa. Sabulun kuma da zai ba wa mata da yara a ƙasa su kuma daban yake su ma kuma wannan. Sai je a siyo sabulu mai zafi da waye da sauransu, wanda da shi za a yi wanke-wanke, da shi za a yi wanka, da shi za a yi wanki, ya ba su. Shi kuma nasa yana can gurin ya siyo sabulu mai tsada, mai kyau, mai ƙanshi da sauransu. Yana wanka daga ban ɗakinsa kana jin duk gidan yana ƙanshi. Amma su kuma fa za ka ji suna wanka ko suna wanke-wanke, ka ji jikinsu gabaki ɗaya yana irin ƙarni-ƙarnin irin sabulun nan, ko yana irin ƙarni-ƙarnin irin wanke-wanke ɗin nan ko wanki da sauransu. Ka ga jikinsu yayi fururu, wanka suka yi amma suna gama wankan nan jikinsu yayi fururu. Saboda me? Asali sabulun da suka yi amfani da shi ba an yi shi ba ne ba saboda wanka. Wannan kuskure ne. Wani irin tunani ne wannan naka ya kai miji? Ya kasance matanka wanda suka fi kowa daraja da mutunci da kima a gurinka, amma ya kasance kai abin da za ka yi amfani da nasa kana ganin cewa akwai bambanci.
Ai kai ne mai gida, da haka bai kamata duk abin da mai gida zai amfani da shi ba ya kasance su ma masu mata da yara suna amfani da shi. Wannan kuskure ne, wannan talaucin tunani ne yake ja irin wannan abubuwa. Kamar abincin ne shi ma, menene hujja ka na araba ba maka abinci? Mai gida a masa abinci da nama, miyarsa daban ce, kaje tana zaki kamar za ta cire maka kunne saboda zaki. Amma me ragowar abinci na matan gida da za su ci ko na yara da sauransu, shi kuma in ka ci shi loma ɗaya ba za ka iya yi ba, amma haka za su ci cikar ka mutu, haka za su ci. Waccan miyar daban, ka ji ta tana ƙanshi, tana abubuwa suna, kana ganin ta yawunka yana ta tsinkewa. Amma ka gama ta haka za a juye ta a kwano a ajiye ta gefe. Ya aka yi wannan? Ai ta mai gida ce. Sannan su kuma su zo su yi tasu. Wani irin rayuwa ce wannan? Yaushe za ka ji daɗi lokacin da za ka zo kana cin abinci, matanka su kuma sun je sun gama cin garau-garau? Ta ci garau-garau, yaushe za ta samu ƙarfi a jikinta har ta zo da za ta zage, ta zo ta maka wasanni, ta juya maka jikinta, ta yi maka abin da ta ga dama, a zo kwanciya ka kwanta da ita ka gamsu ka ji daɗi. Ta ci garau-garau. Ba zai yiwu ba. Da haka ya kamata akan abin da ya shafi harkar ciyar wannan a ji tsoron Allah akai. Haƙƙi ne na wannan. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama menene haƙƙin mace akan mijinta. Manzon sallallahu alaihi cewa an tut'imha idza ta'imta, ka ciyar da ita lokacin da ka ci abinci. Wa taksuha idza tasait, haka kuma ka tufatar da ita. Shi ma wannan yana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci. Da yawa zaka ga maza alaƙarsa da yi wa matansa kaya sai sallah ta yi, sallah sai sallah. Ka duba ka ga irin wannan abu, sallah sai sallah. Idan ka ganta da sabon tufafi to wallahi sallah ce ta yi. Sallan ma in ya kasance a tsakanin wannan sai dai ya ce musu ku zaɓa, da sallah ƙaramar sallah kuke so in muku kaya koko da babbar sallah. Wannan ma wanda suka samu mutunci da martaban ma da za a iya tambaye su ma kenan. Wasu ko babu ruwansa, kawai shi in ya zo masa aka kawai ni yanzu shikenan mata na ba zan ringa musu kayan sallah ba sai kawai ƙaramar sallah. Ya ƙaramar sallah ya dan musu wata yar wannan nan da wani dan alawayya da sauransu ya haɗo musu, shikenan. Shikenan kawai. Ƙaramar sallah ita da ta ƙara ganin wani kayan kuma sabo ya shigo gidan nan nata sai wata sallah kuma. Kuma yana da damar. Idan baka da hali ba wanda ya takura maka, sai kai daidai ruwa daidai tsaki yadda ake cewa. Amma ya kasance tufatarwa kai kullum kana cikin ɓare shadda, kalolin shaddodin ba shadda da za ta shigo baka sani ba. Excelsior ce, su sanata ce, duk waɗannan shaddojin nan ba irin manyan shaddoji baka sani ba. Ya duka ba irin wanda su Feltex ne, su wane ne, su duk irin waɗannan yaduka masu tsada masu kyau ka san su, shaddoji ka san su, yadukan kubta kala kala duk ka san su. Za ka siya ka ɗinka kanka da waye da sauransu. To wa za ka yi wa adan? Sai dai ka je kenan wace irin wani irin tunani ne wannan? Sai dai kai adan ka fita wasu matan su gani ko abokanka su gani su yaba. Matanka da suke gida kayi adan su ba su gani ba, ko kuma kayi din su kuma fato. Kayi adan ka burge su, kai baka so su burge ka. Sai dai kullum tunaninka kai ka ringa tunanin matan tan wasu a waje, ka ringa ganin su cewar wancan ta iya kwalliya, wancan me ka taimaka wa su matan ka din na kai ma su yi maka wannan abu. Haka ya kamata gaskiya a ji tsoron Allah. Manzo sallallahu alaihi yake cewa ka tufatar da ita lokacin da ka tufatar. Sannan kuma sai ke faɗa cewar cin haƙoƙi wala tadribul wajha, kada ka doke ta a fuska. Fuska tana ɗaya daga cikin abu mai matuƙar muhimmanci mai daraja a gurin mace, amma gurin ɗan adam gabaki ɗaya musamman kuma mace. Da haka ko menene ya faru da mata da koma menene zaka ladabtar da ita waye da sauransu, idan ta kama kenan shi ma duka, tunda ba koyaushe ne ake wannan kai duka ba ai. Lokacin da ya kama da larura na ladabtarwa shi ma ba wai duka mai wannan ba, kamar yadda aka faɗi ƙa'idojin a baya, to ya kamata ka wannan ɗin, to ka guji duka a fuska. Sannan kuma yake cewa a ƙa'ida ta gaba haƙƙi shine mai kada mutum ya ƙaurace wa matarsa sai a gida. Ma'ana kar ta ɓata maka rai, ta maka ba daidai ba, cikin uƙuba da zaka mata shine ce to shikenan yanzu ma tunda haka ne, tunda yau da gobe ne ma yasa kike gani, dama ai Hausa sun ce ido wa kare na, wai ce wanda nake gani kullum, to shikenan kawai ka tattara kayanka ka wuce wani garin, ka tafi kai wata 4, wata 5, wata 6 ba kai babu ita. Manzo sallam ya hana wannan abu, bai kamata ba, haramun ne. So zaka iya jefa ta cikin damuwa, cikin tashin hankali, za ta zo ta rasa inda za ta sa kanta lokacin da take buƙatar ka. In za ka ƙaurace wa mace to ka ƙaurace mata a gida.
Domin iya ƙaurace a gida lokacin da aka yi wannan, ƙarshe yau da gobe za ku iya shiryawa. Zai ma iya yiwa a ranar da aka yi abin za ku iya shiryawa. Dan ga wannan wani dan motsi za ta yi ko wani dan abu za ta yi ko da sauransu, shikenan ta zo ku shirya, ta baka haƙuri da makamantar irin wani abubuwa, abubuwa su dawo daidai. To don haka ya kamata gaskiya fi sabilillahi mu ji tsoron Allah, mu sani cewa waɗannan matan amana ne a wuyanmu, kuma suna da haƙoƙi, cikin haƙoƙinsu akwai wannan haƙƙin. Wannan haƙƙi na ciyarwa saboda muhimmancinsa, Imam Bukhari ya rawaito hadisi da Imam Muslim, hadisin Aisha. Hindu ta zo ta kawo ƙaran mijinta Abu Sufyan gurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, cewar Abu Sufyan mutum ne wanda yake yana da ɗan riƙo haka, ma'ana riƙo na ajihu, baya ɗan sakin abubuwan da suke wannan. Sai take cewa me baya ba su abubuwan da yake isassu na harkar abin da ya shafi gudanar da harkar gida, ita da 'ya'yanta, ita da 'ya'yanta. Don haka take cewa sai abin da kawai take iya samu ta iya gudanar da rayuwarta ita da 'ya'yanta, sai abin da ta ɗauka ba tare da saninsa ba. Don haka tana da laifi. Manzo sallam sai ke ce mata khudhi ma yakfiki, ma'ana ki ɗauki abin da zai ishe ki. Ka duba ga irin wannan ka'idar, ki ɗauki abin da zai ishe ki ke da yaranki. Tunda kin kawo complaint cewar kin kawo ƙara cewar baya baki abin da yake isa ki ke da yara, ya zaki? In kin ga abu ya ishe ki, to sai dai abin da kika ɗauka ƙari akan abin da ya baki ɗin nan, bai kuma sani ba, bata nemi izininsa ba. Sai ta zo take tambaya, shin za ta ɗauka ne ko za ta ci gaba ɗauka ko maka? Sai ke cewa to maza sallam sai ke cewa ki ɗauki abin da zai ishe ki ke da 'ya'yanki, shi ma mai bil ma'ruf, amma ya kasance kin ɗauke shi tare da kyautatawa, ba tare ba ana kar ki ɗauki abin da ya kasance over, kar ki ɗauki abin da ya kasance ya fi ƙarfin buƙatunki. Wannan shine, kuma in kika yi wannan zaki laifi a gurin Allah. Amma tun da haƙƙinsa ne ba ku abin da zai ishe ku ke da yaranku, kuma bai ya bayar ɗin bai kai ba, to zaki iya ɗaukan abin da zaki cike na iya buƙatunku kawai. Na haka ya kamata a fahimci wannan abin, ki ɗauki iya abin da yake zai ishe ki kaɗai. Kar ya kasance wannan hadisin ki ɗauke shi wai akan hujja ce da zaki je ki ringa yi mijinki lalube, ko ki ringa kwashe masa kuɗi, ko ki ringa kwashe masa abubuwansa, kayayyakinsa da sauransu, da hujjar cewar zai wannan. Ki sani Allah subhanahu wataala sai ya titsiye ki wallahi. Allah subhanahu wataala ya riga ya san komai. Allah ya sani cewar mijin nan naki yana baki abin da yake isa ki ko baya isa ki. Dan kar ki ɗauki wannan hadisin ya zama hujja akan ki, ki je ki ringa kwasar wa mijinki kuɗi. Ba daidai ba ne ba wannan. Ki tabbatar da in ma zaki wannan mijin kin yi da shi akan kin ƙoƙarin gamsar da shi akan cewar abin nan da yake baku baya isa, shi kuma ya dage ya doge akan cewar abin da yake baku yana isa. To a lokacin nan shine idan kika san akwai wani dan abu da zaki iya cike wannan giɓin da yake yi muku, saboda ku samu ke da 'ya'yanki ku zauna ku rayu, ku samu abin da za ku ci ku rayu, to za ki iya ɗauka. Amma shi ma mai kasance iya daidai gwargwadon buƙatar ki. Kar ki ɗauki abin da yake ƙari ne. In kika ɗauki abin da yake ƙari ne, ya zama haramu. Da haka wannan abun yana da matuƙar muhimmanci maza su sani cewa haƙƙi ne su ciyar da matayensu, haƙƙin su ne su tufatar da su, haƙƙi ne dukkan abin da ya shafi harkar gudanar da gida, ba ciyarwa ba ita kaɗai. Abin da ake annafaka duk za ta shafi wannan, ci da sha da tufatarwa haƙƙi ne namiji, kuma wajibi ne yi musu shi cikin kyautatawa. Kasance kayayyakin nan ba wai ya kasance sai wannan iya samun ka, kana da yalwa da waye da sauransu, yadda zaka ringa yalwatawa kanka gurin ɗinka kayayyaki da sauransu, kai wa matanka da iyalinka. Duk lokacin da ta canza maka kaya ta wannan da sauransu, sai ka ji ka ƙara santa, sai ka ji ta ƙara kwanta ta maka rai. To ya kamata a laulata. Haka su ma yara, lokacin da kai masa sabon kaya, jinsa yake a duniya babu ka masa. Zai jawo su ringa son mahaifinsu, zai ja su ringa son iyayensu, zai ja su ringa maka da'a, suna maka biyayya. Duk abin da ka ce musu sun san cewar in suka saba ma umarnin ka cewar zaka iya musu uquba da kin yi musu wani abu wanda suke buƙata na irin waɗannan abubuwan, to sai ga suna maka da'a. Amma duk lokacin da ya kasance kana takura musu, kullun yara suna yawo cikin tsumma, zaka ja a raina su, su zo su ringa kin shiga, suna kunyar shiga cikin abokansu, suna kunyar shiga makaranta in sun je, kullun kayansu suna yage da sauransu, kuma kana da damar da zaka yi musu wannan. Wannan ba tsari ba ne ba. Addinin musulunci ya haramta wannan abin gabaki ɗaya, kuma ba haƙƙi ba ne, baka sauke haƙƙinka ba. Kuma duk mai irin waɗannan abubuwan, wallahi Allah subhanahu wataala sai ya titsiye shi, sai ya kama shi akai, domin haƙƙi ne da ke wuyanka baka sauke shi ba. Da haka ya kamata mu ji tsoron Allah akan irin waɗannan abubuwa. Haƙoƙi ne muna ganin su kamar wasa, to amma wallahi suna da tasirin su.
Sai ga irin wannan zaka ga rayuwarka gabaki ɗaya wallahi ba ta albarka. Saboda me? Cutar wanda kake zaune da su kake, cutar iyalinka ba ƙaramin abu ba ne ba. Menene cuta ku? Shine ka ƙi ka ba su haƙoƙinsu, kuma kana da damar da zaka yi. In baka da shi wannan larura ce, daidai gwargwado Allah subhanahu ta'ala ya riga ya sani, daidai gwargwado sai ka dage iya abin da Allah ya hore maka din, daidai iyayenka kai musu, ka sauke wannan nauyin. Abin da ya raguwa da baka da shi Allah subhanahu ta'ala ba zai kama ka ba, amma kana da shi kyashi da rowa ya hana ka kai, Allah subhanahu ta'ala sai ya kama. Kuma wallahi ƙarshe za ka ga rayuwarka ba za ta taɓa yin albarka ba. Duk kuɗin da zaka tara da dukiyar za ka gansu ƙarshe za su tafi aikin banza ne. Kai baka more su ba, su dama iyalin ka ƙi kai musu, ka ƙi ka ba su haƙoƙinsu, kuma haka nan za su zo dukiyar kai baka amfane su ba, kuma ka je Allah subhanahu ta'ala ya tsiye ka a ranar alkiyama. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya mana gamdakatar. Haƙƙi na gaba a gurguje shine haƙƙin ka ba su gurin da za su zauna. Wajibi ne miji, haƙƙin mace ne da ita da yaranta ka ba su gurin da za su zauna. Bayan ka ciyar da su, ka shayar da su, ka tabbatar da su, kuma ka ba su gurin da za su zauna. Ka nemi musu gurin da za su zauna cikin mutunci da yalwa daidai gwargwado, iya daidai samun ka, iya daidai abin da Allah subhanahu ta'ala ya huwace maka na arziki, ka nemi musu guri da za su zauna su yi wannan shi. Haƙƙi na gaba mai matuƙar muhimmanci na kusa da ƙarshe shine mai lalle ne ka koyar da ita addini. Haƙƙinta ne a wuyanka ka koyar da ita addini. Yana ɗaya daga cikin kuskuren da zaka gani maza suna yi, in yi auro matan nan ba maganar harkar sanar da ita addini. Kai in ba za ka iya baka da ilimin da za ka karantar da ita, to ya zama wajibi ka bata dama ta tafi makaranta ta je ta koyi addini. Wajibi ne ta tafi makaranta ta je ta koyi addini. Wannan shine domin me? Amana ce a wuyanka, amana ce. Za ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama lokacin da yake wannan, kamar yadda ya tabbata a hadisin Muslim da ya rawaito shi, in ya zo zai yi sallar wuturi, misali in yana gurin Aisha koya da sauransu, sai ya ce mata yalla Aisha tashi, tashi ke maki wannan. Kaga me addini yake koya mata lokacin da duk wani abubuwa ne na harkar ibada da waye da sauransu yake koya mata. A nan gurin malamai suka samar da to cikin haƙƙin miji lalle ne ya karantar da matarsa. Nawa ne zaka ga zo ka gani ƙananan hukunce-hukunce na addinin musulunci mata ba su san su ba, suna fama da jahilci na irin waɗannan abubuwa sakamakon me? Rashin koyarwar da maza suke wa matansu. Wannan haƙƙin mace ne akan wuyan mijinta, a wuyan mijinta lalle ne ya sanar da ita addini. Idan bai sani ba, shi ba zai iya karantar da ita ba, to ya bata dama ta tafi makaranta ta addinin musulunci wadda ta dace da shari'ar musulunci, littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ta je ta koyi addini a can. Wajibinsa ne wannan. In ba haka ba zai kasance rayuwar nan Allah subhanahu ta'ala zai kasance yayi tauye mata wani haƙƙi wanda kuma Allah subhanahu ta'ala zai iya tambayarsa akai. Ba ma zai iya tambayarsa, zai tambaye sa tabbas akai, domin kiwo aka bashi na wannan matar, kuma Allah subhanahu ta'ala sai ya tambayi kowa akan kiwon da ya bashi. Dan haka da wannan ne muke karkare a wannan, insha Allah za mu dora akan fitowa ta gaba insha Allah. Allah subhanahu ta'ala ya datar da mu, ya mana gamdakatar, ya kuma sa waɗannan abubuwa da muke faɗa na haƙoƙin Allah subhanahu ta'ala ya ba mu damar sauke su akan iyalanmu gabaki ɗaya. Da wannan ne nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, sai kuma haɗuwa ta gaba insha Allah.
Kusan ginshiki